Fatiha da salatul fati.
Alhamdulillah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
Rabi insha Allah.
هذا حكم المسلم.
Wannan shine hukuncin musulmi wanda muka faɗa.
أما الذمي
Amma wanda yake zimmi,
إذا صرح بسبه
idan ya bayyana bisabihi da dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka magana, su kafirai sun kasu kashi kashi. Akwai wanda ake kira zimmi, kuma shi ake kira mu'ahidi, wato wanda aka yi alkawari tare da shi, shi ba zai karɓi musuluncin ba, amma ya yadda zai dawo kusa da mu inda duk za mu iya hangen duk wani abu da yake yi, kuma sannan zai dinga ba da jizya. Saboda haka za a yi alkawari da shi zai kiyaye duk wata alfarma ta musulunci, ba zai faɗi wani abu saɓanin abin da musulunci yake so ba, sannan ba zai bayyana abin da yake na kafircinsa ba, zai yi a iyakacin wajensa. Saboda haka sai a keɓe masa waje kamar da yadda wanda suke sabon garin nan kafirai suke wajen, sai ya zama a nan suke, kuma ba za su shigo da ko giya ko wani abu a nan inda muke ba. To waɗannan su ake kira zimmi, shi ake kira mu'ahidi. Idan kuwa ya ce shi ba zai karɓi musuluncin ba, kuma ba zai dawo kusa da mu ya riƙe wannan alkawarin ba, to shi ake kira harbi kenan. To shi ahlul harbi su wannan ba mu da wani alkawari tare da su, kawai sai dai yaƙi kawai, ko su zo su yaƙe mu ne ko mu yaƙe su, har sai kuma an bambance an tabbatar da musulunci tare da su. Waɗannan to su za mu yi magana, su ma a cikin kafiran kowanne da cikin da akwai aƙidarsa ta kafirci, akwai abin da ba aƙidarsa ta kafirci. Idan ya faɗa abin da yake aƙidarsa ce ta kafirci, to wannan za a rabu da shi. Kawai misali ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba annabi ne na al'umma duk duniya ba, su suna da annabinsu Annabi Isa masala. To in ya faɗi wannan, dama na aƙidarsa ce ta kafirci, ba za a ce ba. Amma in ya ce annabi ba mai gaskiya ba ne ko ba mai tsoron Allah ba ne, to akwai su kafiran ma ba aƙidarsu ce wannan ba. Shi sa ya faɗi abin da bigairi ma bihi kafara kenan, ba abin da ya kafirta da shi ba, to wannan za a kashe shi kawai ko da kafirin. To a kansa ne za mu yi magana da rabe-raben cewa kuma idan an yi wannan ɗin in sun yin a su wa'annan kafiran da me za a kashe su da me ba za a kashe su kamar yadda muke bayani yanzu.
Na'am.
أو أراد.
Ko kuma ya ta'arili shi kafirin nan.
أو استخف.
Wato ma'ana in ya ta'arili shine jirwaye da kamar wanka. Shi bai faɗa abin ƙuru-ƙuru ba, amma ya faɗa abin a sakai. Kamar misali yanzu mutum ka ce masa mazinaci, to ka sarraha kenan. Amma an ka ce masa ai ni ba mazinaci ba ne, to kaga mai magana take nufi, kamar ka ce shi mazinaci ne kenan. To kamar haka shine ta'aridi. To idan ya faɗa abin da yake abin ba ƙuru-ƙuru ya dangana magana ga Annabi ba, a sakai ya faɗa.
أو استخف بقدره.
Ko kuma ya wulaƙanta da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi wani abu wanda za ta tauye darajar Annabi.
أو وصفه.
Ko kuma ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin fuskar da ya kafirce da shi ba, shine kamar yadda muka yi magana.
بغير الوجه الذي كفر به. ولا خلاف عندنا في قتله
To babu saɓani a wajen mu a cikin cewa lalle a kashe shi wannan
إن لم يسلم.
in dai bai musulunta ba.
لأن لم نؤدي الذمة.
Domin mu ban bashi wannan zimmar da muka ce mun bashi, alƙawarin da muka ce mun bashi ba.
أو العهد.
Ko kuma alƙawarin, kaga ya kawo su da lafazin zimma ko ahad, shi sa a kiransa mu'ahidi ko ahali ko kuma a kiransa zimmi.
على هذا
Ba alƙawarin da muka bashi ba akan wannan ba ne cewa kuma zai zo ya dinga taɓa mana annabi.
وهو قول عامة العلماء.
Wannan faɗin shine faɗin gaba ɗayan malamai abin da suka yi magana.
إلا أبا حنيفة والثوري وأتباعهما
Sai dai Abu Hanifa da Imamu Sauri da wanda suke mabiyan waɗannan daga ma'abuta Kufa.
من أهل الكوفة. فإنهم قالوا لا يقتل لأن ما هو عليه من الشرك
Su abin da suka ce ba za a kashe shi ba. Domin abin da yake kai na kafircin ma ai shine mafi girma ma daga wannan dangana magana da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أعظم.
Su a wajen sai suke ganin cewa tunda har yayi kafircin sa muka rabu da shi, muka ce za mu iya zama tare da shi a matsayin ahlul zimmati, idan ya zo ya bayyana wani abu ma to ba za a kashe shi ba.
ولكن يؤدب ويعذر.
Sai dai a masa ladabi kawai, a masa uzuri.
واستدل بعض شيوخنا على قتله بقوله تعالى:
Ba'alin shehannan mu suka kafa hujja a bisa cewa za a kashe shi da faɗin Allah, waɗanda suka tafi a bisa cewa za a kashe shi su sun kafa hujja akan wannan ayar da take faɗa.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم
Su kafirai idan suka warware alƙawarinsu bayan alƙawarin, wato rantsuwarsu, suka warware rantsuwarsu bayan alƙawarin da suka yi, kuma sun yi rantsuwa ba za su yi kuma ba, suka warware, suka yi suka a cikin addinin ku, sai Qur'ani ya ce faqatilu ayyamatul kufr, ku kashe jama'a kafiran, ku kashe su waɗanda suka yi wannan abu.
ودعنوا في دينكم الآية.
Tun da shari'a ta ce faqatilu aymatul kufr, kaga ai ba magana zancen a saurara musu kenan.
Mm.
Yawwa, suna kafa hujja ne akan wannan ashabul ra'ayi din da su ne ma Abu Hanifa da suka ce ba za a kashe su. To mu mazhaban Malikiya mun ce a kashe saboda wannan aya.
ويستدل ويستدل أيضا
Ana kafa hujja a kuma a cikin zance akan shi wanda ya ce ba za a kashe shi ba
عليه بقتل النبي صلى الله عليه وسلم لابن الأشرف
da kashewar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Ka'ab bin al-Ashraf da ya ce a kashe shi da makamantan irin waɗannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a fito maka da ya ce a kashe su.
وأشباهه، ولأننا لم نعاهدهم
Kuma cewa mu ba mu musu alƙawari ba,
ولو نؤيهم الذمة
ba mu ba su a zimma alƙawari ba dai akan wannan, wai kuma za su zo kuma mu zauna da su lafiya kuma su dinga dangana magana ga Annabi.
على هذا، ولا يجوز لنا أن نفعل ذلك معهم.
Ba ma ya halatta ma ma'aikata wannan tare da su, a ce za a yi wannan alƙawarin su je duk abin da za su aikata su aikata.
وإذا أتوا ما لم يؤتوا عليه العهد ولا الذمة، فقد نقلوا ذمتهم وصاروا كفارا
Idan suka zo wa abin da ba a ba su alƙawarin a kai ba, ba a ba su alƙawari ba dai, sun warware zimmar su wannan, sun zama kafirai ahlal harbi, su ne kafirai na ahlal harbi.
أهل حرب
Kaga wanda ba ma wata zimma da su kenan, sai yaƙi kawai.
يقتلون لكفرهم.
Ana kashe su likufrihim saboda kafircin su suka yi. Kuma a cikin zance cewa alƙawarin su
وأيضا فإن ذمتهم لا تسقط حدود الإسلام عنهم
ai ba ta sare haddin musulunci an gare su ai.
من القدي.
Yanzu da za a ce su je su yi wannan mu haɗa zimman nan tare da su kuma su zo su saci kayan mu, ai za mu yi muke musu hannu.
Mm.
نعم، من القدي في سرقة أموالهم
A cikin sata da suka yi, a cikin sata dukiyoyin musulmi idan suka wasu kai, da kisa da wanda suka kashe daga cikin su, daga cikin mu'minai sun kashe, ai za a kashe su.
والقتل لمن قتلوا منهم، وإن كان ذلك حلالا عندهم.
Ko da su a wajen sun ce sata ta halatta a wajen su, mu ba ruwanmu. In suka wasu suka saci kayan mu sai mu yanke musu hannu.
No.
Mutum da ku haka za a yi musu, balantana suka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فكذلك سبهم للنبي صلى الله عليه وسلم يقتلون به.
Haka na dangana magana su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai a kashe su da wannan abu.
ووردت لأصحابنا ظواهر نعم تقتضي الخلاف نعم لأصحابنا إذا ذكره الذمي بالوجه الذي كفر به
Zawahiru mabayyana wanda ke hukunta saɓani ta gangara li ashabina ga sahabbanmu. Idan zimmi ya ambata wai mu da muka ce a kashe zimmiye ɗin nan, mu ma da muka tafi a bisa cewa za a kashe su, ya ce to ko mu a wajen namu ma akwai magana guda biyu ce, kuma akwai hilafa. Maganar shine gashi nan.
نعم ستقف عليها.
Idan suka shi kafirin yayi bi wajihin lazi kafara da fuskar da ya kafirta da shi, dama aqidarsa ta kafirci ce ya faɗa kamar yadda muka faɗa a baya.
نعم نعم ستقف عليها.
Sannan za ka tsaya alaiha gare ta
نعم من كلام ابن القاسم
daga zancen Ibn al-Qasim zai maka magana, akwai wajihin lazi kafara, akwai wajihul lazi gairin lazi kafara, duk za mu magana.
وابن سحنون بعد
Da Ibn Suhununi shine Muhammad ibn Suhununi ba'adu baya.
وكأبو المصعب على خلاف فيها
Abul Mus'ab ya faɗa ya hakaito saɓani fiha a cikin wannan ga sahabbansa wanda suke ma'abuta Madina, wato ma'ana kamar sahabban Maliku kenan.
فيها على أصحابه المدنيين
Domin shi Abul Mus'ab dan almajirin Imam Malik ne shi. Eh, ya saba, sun saba idan suka dangana magana ga Annabi sannan sai musulunta kuma kafirin, kila wannan maganar
واختلفوا إذا سبه ثم أسلم فقيل يسكت إسلامه قتله،
to musuluncinsa ya kashe, ya sare da kisansa, yanzu ba za a kashe shi.
لأن الإسلام يجب ما قبله.
Domin musulunci jibbu yana yankewan ma qablahu. Aka ce ya jibbu yana wajaba kenan, an ce ya jibbu da shadda ya zama yana yankewa kenan,
نعم يجب ما قبله.
No.
نعم
yana yankewan abin da yake bayansa. Idan ka zo ka musulunta to duk abin da aka ba za a waiwaya ba sai a rabu da kai.
No.
بخلاف المسلم إذا سبه
Sabanin musulmi idan ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan daga baya kuma sai ya tuba kuma,
ثم تاب لأننا نعلم باطنة الكافر
domin mun san baɗinin kafiri, baɗinin kafiri mun san wannan a cikin ƙinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tawaye darajarsa, mun sani bi kalbi a zuciyarsa dama yana kudura wannan.
في بغضه له وتنقصه بقلبه، لكن معناه
Mana ana sai dai mu mun hana shi daga ya bayyana wannan abin cewa tunda kafiri ne mun yadda ya je kafircinsa, amma wannan abin da yake zuciyarsa sa duk irin ƙin da yake kada ya bayyana, mun hana shi wannan.
نعم من إظهاره ولم يزدنا ما أظهره
To abin da ya zo ya bayyana ɗin nan kuma ya dangana magana ga Annabi bai ƙara mana komai ba
إلا مخالفة للأمر.
sai dai saɓawa lamarin da muka yi magana da shi, mun ce kada ka bayyana, kuma.
Kuma ya zo ya bayyana. Amma ba haka ba dama kafiri ai an san aqidarsa a zuciyarsa ai ko bai bayyana ba. To saba wannan lamarin shi yasa za mu kai shi.
ونقضا للعهد.
Da warware alƙawarin da muka da shi.
فإذا رجع عن دينه الأول
Idan ya komo ga barin addininsa na farko zuwa musulunci, to abin da yake bayansa sai ya zama ya sara.
إلى الإسلام سقط ما قبله.
Shine al-islam ya jibu ma qabla wani kenan tunda ya riga.
قال الله تعالى: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف.
Allah madaukakin sarki ya ce ka faɗa ga waɗannan da suka kafirce idan suka hannu to sai a gafarta lahum ma qad salafa, abin da ya riga ya shuɗe sai a gafarta musu. To kaga wannan shi ne kenan cewa idan kafiri ne ya zo ya riddan ya yi faɗi wani abu kuma ya ridda, to wannan sai a rabu da shi tunda ya musulunta saboda wannan abu.
والمسلم بخلافه
Amma musulmi wannan yana sabanin wannan. In musulmi ne shi sa muka ce shi za a kashe shi, domin shi ya yarda cewa musulmin ne zai kiyaye wannan alfarman, ko muka ji ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kuma me zai yi wannan abu? Shi sa can Jawharatul Tauhid yake magana yake cewa wa fi qabul ra'ayihim qaditana. A cikin karɓar ra'ayin malamai an saba cewa su a wajen suna ganin musulmi ne in ya zo ya faɗi wannan kalmar shi ma kaman kafirin can ne za a ce an yafe masa, ko a'a shi kawai kai shi za a yi. To shine malamai suka saba, amma dai mafi zance mashhuri shine a kashe shi kawai.
إذ كان ظننا
Domin zaton mu a wajen mu da bibaɗin hukuma bibaɗin da ɓoyayyen lamarinsa shi musulmi shine hukuncin mabayyanansa.
بباطنه حكم ظاهره
Abinda muke magana kenan, abin da yake a baɗininsa haka yake a zahirinsa. In dai an ce wannan musulmi ne, mun san ba zai zo ya ɓoye wani kafirci ba.
وخلاف ما بدا منه الآن.
Kuma ya zama saɓanin abin da ya bayyana mana a yanzu. Idan ya zo ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka kuma ya bayyana wani abu ne daban wanda mu ba mu sani ba. Tunda mun ɗauke shi a musulmi, abin da ya bayyana a zahiri haka muka tunanin sa a baɗini.
ولم نقبل رجوعه بعد،
Saboda haka idan yanzu kuma ya zo ya ce zai dawo kuma ya kuma koma musulmi, a to ai kuma ba za mu yarda ba. Tun dama can mu muna tunaninsa musulmi ne shi, abin da yake zuciyarsa haka yake baɗininsa, haka yake zahirinsa. Kuma yanzu ya bayyana wani abu, kuma yanzu ya zo ya ce zai musulunta, shi sa musulmi aka ce ba za a yarda da musulunci ba.
ولا استنمنا إلى باطنه،
Kuma ba za mu tsuntsu zuwa baɗininsa ba kuma yanzu daga yanzu kuma tun da dacin yanzu ya bayyana wani abu.
إذ قد بدت سرائره.
Domin zuciyarsa ta bayyana.
وما ثبت عليه من الأحكام
Amma abin da ya tabbata gare shi daga hukunce-hukunce yana nan a kansa,
باقية عليه لم يسقطها شيء.
ba abin da zai sanar da shi wannan na kisan nan da za a yi duk yadda za a yi masa.
فقيل:
Ila aka ce
لا يسقط الإسلام الذمي السابق قتله،
musuluncin zimmi wanda ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba zai sare da kisansa ba. Wannan shan kaga magana farko da muka faɗa cewa idan dai zimmi ne sai a rabu da shi saboda waccan aya da muka yi magana, kullul ladzina kafaru in yantahu yughfar ma qad salaf. To amma wasu sai suka ce da wata magana ma a'a, ko zimmin ne ma in dai dangana magana ga Annabi kawai a kashe shi kawai, ba wai sai musulmi.
لأنه حق للنبي صلى الله عليه وسلم
Domin abin da za mu duba kawai haƙƙin Annabi za mu duba.
وجب عليه
Ya wajaba gare shi shi kisan
وجب لانتهاكه حرمته
linta haka hurmatahu saboda keta alfarma Annabi da da kuma nufinsa riskar da tawaya wal ma'arati da aibi bihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقصده إلحاق النقيصة لا والمعرة به. ولم يكن رجوعه إلى الإسلام
Saboda komo sai zuwa musulunci bai zamo ba da kuma abin da za a ce wai sarar da shi dan ya dawo musulunci, kuma wannan ba zai sarar da wannan abu.
بالذي يسقطه كما وجب عليه من حقوق المسلمين من قبل إسلامه من قتل وقذف.
Kamar yadda ya wajaba gare shi da haƙƙin musulmi kafin musulunci, idan ya kashe musulmi ko ya kashe musulmi, ai duk sai an masa wannan kisansa. To haka ma yanzu ma sai an kashe shi kawai.
وإذا كنا لا نقبل توبة المسلم
Idan mun kasance ba za mu karɓi tuban musulmi ba,
فألا نقبل توبة الكافر أولى.
ai a ce ba za mu karɓi tuban kafiri ba, ai an babu aula, ai ya kuma babu aula ai. Tunda kafiri musulmi an ce sai kashe shi za a yi, to yaushe kuma za a ce kafiri a saurara masa?
قال مالك في كتاب ابن حبيب المبسوط
Maliku ya ce a cikin littafin nan na Ibn Habibin, shi littafin Ibn Habibin ɗin al-Mabsut wanda ake abin shimfiɗa, shi littafin Ibn Habibin shi ma yana ɗaya daga cikin mutamadai littafai waɗanda suke da muka faɗa na farko farko waɗanda manya-manya, shi ana kiransa Alwadiha.
وابن القاسم.
Shi littafinsa kenan shi Alwadiha ɗin. Duk mas'aloli ne wanda suke shazzai a mazhabin Malikiya su za ga ya kawo. Shi za ga ko a usulul fiqh in ana magana zancen shazzi sai ka dinga jin wani zubin ya faɗa amma ya saba da mazhabin Malikiya ma shi Ibn Habib galiban. Domin shi ya bi irin mas'aloli wanda suke magana zancen cewa idan yanzu mutum ya zo sallah ta wuce shi to ba zai rama ba, kamar yadda wasu suke magana ɗin. To shi gashi ba Maliki ne amma ya bi wannan mas'ala ta shi. To shi mas'ala shazza a cikin Wadiha ɗin yake bayyana.
نعم نعم. وابن القاسم
Da kuma littafin Ibn Qasim wanda ana dangana Mudawwana Kubra daga shi Ibn Qasim, duk da dai Mudawwana sununiya ce amma ana kira Mudawwana Kubra sai a ce ta Ibn Qasim ce.
وابن الماجشون.
Da Ibn al-Majishuni, shi ne Abdul Malik bin Abdul Aziz ake kiransa al-Majishuni, amma an kiransa da Majishuni.
نعم. وابن عبد الحكم
Da Ibn Abdul Hakami, shi wannan shi mufti na mutanen Madina ne shi Ibn Majishuni. Da Ibn Abdul Hakami da kuma Malam Asbagh kuma.
وأسبغ في من شتم نبينا من أهل الذمة أو أحدا من الأنبياء عليهم السلام قتل
A cikin wanda ya dangana magana ga annabinmu daga cikin kafirai ko kuma ɗaya daga cikin nan na annabawa, amincin Allah ya tabbata gare su, ya ce sai a kashe shi. Duk wannan maganar su suka faɗa a duk littafan nan nasu cewa suka yi a kashe shi kawai, sai dan ya musulunta.
إلا أن يسلم. وقاله ابن القاسم في العتبية.
Ibn Qasim ya faɗi wannan maganar a cikin Utubiyya. Ita Utubiyya a wani wajen zaka ji an ce al-mustahraja, wato abu fitarwa, galiban abin da aka fi ambatanta a wasu wajejen ma kenan.
وعند محمد
Mas'ala Utubiyya ana dangana ta ne zuwa shi asalin mai wanda ya yi littafin, shi Utubi ake kiransa, to shi sa ake kiranta Utubiyya. Ita kuma galiban abubuwa ne da aka ji daga wajen Imam Malik, shi ma ya rubuta su ma suna daga cikin manya-manya mabsuda da kuma Utubiyya ɗin nan da Mawaziya, shine Muhammad bin Mawaz, zaka ji an ce kitabu Muhammad, to Muhammad bin Mawazi shine Mawaziya, duk yana daga cikin wannan littafin.
عند محمد.
Gashi nan ma inda Muhammad bin Mawaz shine Muhammad bin Mawaz, akwai littafin sa shi ma Mawaziya.
نعم. وابن سحنون.
Da Ibn Sununi shi kuma shine Mudawwana Kubra din, shi shine mudawwanar, amma kuma ake dangana ta ga Ibn al-Qasim, sai a dangana Mudawwana Kubra ake kiranta.
قال سحنون.
Akwai Mudawwana Muhtalada kuma, wanda ita kafin a zo a gyara ta a daidaita komai da komai ne ta zama Mudawwana Kubra, ita ce Mudawwana Muhtalada
وقال سحنون وأصبغ لا يقال له أسلم
da Ibn Sununin ya ce da Mala Asbagu ba za a faɗa gare shi amma a ce musulunta ba, za dai a ƙyale shi a ga me zai yi kawai, ko kuma ba za a ce kada ka musulunta ba.
ولا لا تسلم، ولكن إن أسلم فذلك له توبة.
Amma idan ya musulunta, a wannan sai a karɓi tubansa shikenan.
وفي كتاب محمد أخبرنا أصحاب مالك أنه قال: من سب رسول الله صلى الله عليه وسلم أو غيره من النبيين من مسلم أو كافر قتل ولم يستتب.
A cikin littafin na Muhammad bin Mawas, a sahabban Maliku sun ba mu labari cewa shi ya ce wanda duk ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko waninsa daga annabawa, musulmi ne ko kafiri ne, a kashe shi kawai, ba za a karɓi tubansa ba.
وروي لنا عن مالك
An rawaito gare mu ga kaɗan wanda an karɓa ga Maliku, sai dai idan kafiri ne musulunta, kaga wacce magana a kuma koma kenan, banda musulmi kenan.
إلا أن يسلم الكافر. وقد روى ابن وهب عن ابن عمر أن راهبا تناول النبي صلى الله عليه وسلم،
Ibn Wahab ya rawaito ga Ibn Umar cewa wani mai ibada, wato ma'ana ya ƙoƙarin ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال ابن عمر: فهلا قتلتموه؟
Sai Ibn Umar ya ce ina ma dai kun kashe shi.
وروى عيسى
Kaga dai gashi rahiban ne, an ce rahiban shine mai ibada kenan na Kiristoci ko kuma Yahudu ko makamancin wannan, shi ake kira rahib, wanda zai koma sau ma'asu ci cin ya je ya dinga zauna yana kafircinsa. To su ne, to kaga nan wajen kuma gashi an Ibn Umar ya faɗa ya ce me yasa ba kashe shi ba.
وروى عيسى عن ابن القاسم في ذمي قال: إن محمدا لم يرسل إلينا، إنما أرسل إليكم،
Isa ya rawaito ga ɗan Qasim a cikin Zimmi, kala ya ce cewa Muhammadu ya ce ai ba a aiko shi wajen mu ba, ai wajen ku aka aiko. To ai wannan aƙida su ce ta kafirci dama shi a wajensa.
وإنما نبينا موسى موسى أو عيسى ونحو هذا، لا شيء عليهم،
Mu annabin mu annabi Musa ne kawai ko annabi Isa ne da makamancin wannan. Wannan babu komai gare su wannan sun faɗi wannan, domin dama aƙidar su ta kafirci ce.
لأن الله تعالى أقرهم على مثله.
Domin Allah madaukakin sarki ya tabbatar da su a bisa misalin wannan cewa kafirai ne kuma abin da suke faɗa kenan.
وما ينصبه فقال ليس بنبي أو لم يرسل أو لم ينزل عليه قرآن،
Amma idan ya dangana magana ga annabi ya ce ai ba annabi ba ne, ko ba ma a aiko shi ba kwata-kwata, ai wannan ƙarya yake, ko kuma ba a saki duk Qur'ani a kansa ba,
وإنما هو شيء تقوله
cewa Qur'ani ma wani abu ne ya kirkire shi kawai, ko makamancin irin wannan magana, sai a kashe shi.
أو نحو هذا، فيقتل.
Domin nan ba aqidar su ce ta kafirci ba, ko su ba sa kulle wannan abu a zuciyarsu.
قال ابن القاسم:
Ya yi bigar ma bi kamar ka. Ibn al-Qasim ya ce
لا. وإذا قال النصراني ديننا خير من دينكم، إنما دينكم دين الحمير،
dan ba nasara ya ce addinin mu ai ya fa addinin ku, cewa addinin ku kaji wai dinul hamiri, addini na jaki ne, da makamancin irin wannan daga mummunan magana.
ونحو هذا من القبيح، أو سمع المؤذن يقول: أشهد أن محمدا رسول الله، فقال: كذلك يؤتيكم الله.
Ko ya ji mai kiran sallah ya kiran sallah yana cewa na shaida annan Muhammadu Rasulullah, sai ce kazalika yudikum Allah, a haka Allah yake ba ku wannan manzancin, kowa ma sai a bashi kawai.
ففي هذا الأدب.
Wato kaga kaman kenan kowa ma za a iya bashi wannan manzancin kenan, wanda aka ga dama sai a bashi.
نعم، ففي هذا الأدب الموجع
A cikin wannan sai a yi masa ladabi almuji wanda yake mai cutarwa, wanda zai jiji a jikinsa, da kuma kurkuku mai tsawo, a ɗaure shi mai tsawo.
والسجن الطويل. قال: وأما إن شتم النبي صلى الله عليه وسلم شتما يعرف
Kala ya ce amma idan ya yi dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama danganawa da aka sani kuru-kuru an san wannan zagi ne, wannan sai a kashe shi kawai, sai dan ya musulunta.
فإنه يقتل إلا أن يسلم. قاله مالك لا غير مرة، ولم يقل استتاب.
Maliku ya faɗi wannan ba so ɗaya ba ya faɗi wannan, bai ce a nemi tuba ba, a nema masa tuba ba.
قال ابن القاسم: ومحمل قوله إني
Ibn al-Qasim ya ce ko Mahamadu a kauli madaukan faɗin sa, wato ma'ana ni abin da nake tunani shine faɗin wannan a wajena Ɗa'i'an, wai abin da yasa za a in ya musulunta yana mai ɗau'in kansa, ba cewa za a yi musulunta ba.
إن أسلم طائعا.
A sai a rabu da shi. In ya zo ya musulunta da kansa to shikenan. Sai a rabu da shi.
وقال ابن سحنون
In bai musulunta ba a kashe shi. Ibnu Sununin ya ce
في سؤالات سليمان بن سالم، نعم، في اليهودي يقول للمؤذن إذا تشهد
a cikin tambayoyi na Sulaiman bin Salimin fil Yahudi, a cikin wani Yahude da ya faɗa ga mai kiran sallah idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah ko ashhadu anna muhammadar rasulullah, shi kuma sai ya ce kazabta, sai ya ce ƙarya kake.
كذبت. يعاقب العقوبة الموجعة مع السجن الطويل.
Ya ce wannan sai a masa hukuma mai cutarwa tare da kurkuku mai tsawo.
وفي النوادر
A cikin nawadir, sunan littafi ne na Muhammad bin Abi Zaid.
من رواية سحنون عنه من شتم الأنبياء من اليهود والنصارى بغير الوجه الذي كفر به
Daga raya nan ta Sunono an gare shi, wanda duk ya zagi annabawa daga Yahudawa ko Nasara ba irin fuskar da ya kafirta da shi ba, sai a bugi kansa kawai, a bugi wuyansa, sai dai ya musulunta.
ضربت عنقه إلا أن يسلم. قال محمد بن سحنون: فإن قيل لما قتلته
Muhammad bin Sununin ya ce idan ya ce idan aka gaya maka aka ce don me yasa ka kashe shi a cikin ya dan ya dangana magana ga annabi,
في سب النبي صلى الله عليه وسلم ومن دينه سبه
gashi ko addininsa, a cikin addininsa dama akwai zagin annabin ai, akwai ƙaryata annaba a cikin addininsa.
وتكذيبه.
To tunda ya faɗa ka kaman bai ma bihi kafara ne kenan.
قيل لأننا لم نعاهدهم، لم نؤتهم العهد
Sai ka ce masa domin cewa mu ai ba mu ba su alƙawari ba a bisa wannan, ba mu ce musu kuma shikenan mun karɓi alƙawari ku zo wajen mu kuma ku dinga dangana magana ga annabi.
على ذلك
Ai ba haka muka ce musu
ولا على قتلنا
ba. Mu kuma ba su alƙawari a bisa su zo su dinga kashe mu ba
وأخذ أموالنا.
kuma su zo su dinga kwasar dukiyar mu. Ai ba irin wannan alƙawarin muka ba su.
وإذا قتل واحدا منا قتلناه وإن كان من دينه استهلاله.
Idan ya kashe wani ɗaya daga gare mu sai mun kashe shi. Istilalu ko da halatta wannan abin addinin sa dama an ce ya kashe mu din, ya kashe, ai sai mun kashe shi ko. To haka ma ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da akwai a cikin addinin nasa abin mu sai mu kashe shi.
فكذلك إظهاره لسب نبينا صلى الله عليه وسلم.
Haka na bayyana wa sama ga dangana magana ga annabi.
قال سحنون: كما لو بذل لنا أهل الحرب الجزية على إقرارهم على سبه لم يجوز لنا ذلك في قول قائل.
Sununu ya ce kamar yadda ahlul harbi wanda muke yaƙi da shi zai ba mu jizya ne a bisa furcinsu a bisa dangana magana ga annabi, ai bai halatta gare mu mu karɓa ba a cikin faɗin wani mai faɗi da faɗa ahlul harbi ne, sai ya ce zan ba ku amma zan je in ci gaba da abin da duk nake. Shi ahlul harbi, ahlul jizya, ai bai halatta ma mu karɓi wannan jizya ba.
نعم، ينتقل كذلك ينتقل أحد من سب منهم
Kazalika haka na alƙawarin wanda duk ya dangana magana gare su ɗin nan yake warwarwa,
ويحل لنا دمه.
kuma jinin Musa ya halatta gare mu idan ya zo ya saba.
وكما لم يحسن الإسلام من سبه
Kamar yadda musulunci bai kiyaye wanda duk ya dangana magana ba, bai kiyaye shi daga kisa ba,
من القتل، كذلك لا تحسنه الذمة.
to haka zimma ma dan mun bashi zimma ma ba ta katangance.
قال القاضي أبو الفضل:
Alƙali Abul Fadli shine alƙali Iyad ya faɗa
ما ذكره ابن سحنون عن نفسه وعن أبيه
abinda Ibn Sununin ya ambata ga kansa kuma ya karɓa ga babansa mai sabawa ne ga faɗin nan na Ibn al-Qasim
مخالف لقول ابن القاسم فيما خفف عقوبتهم فيه مما به كفروا،
a cikin wanda ya sauƙaƙa hukubarsu fi cikinsa, ya ce wai daga abin da suka kafarta, in sun yi abin da suka kafarta ba shi kenan sai ya sauƙaƙe cewa ba za a yi musu wannan ba.
فتأمله.
To ka lura da wannan magana.
ويدل على أنه خلاف ما روي
A saɓanin abin da aka ruwaito ɗin nan yana shiryawa a bisa cewa shi
أنا عن المدنيين
daga mutanen Madina aka karɓo su daga wajen Madina fi zalika a cikin wancan nanka.
في ذلك. فحكى أبو المصعب
Abul Musa'id ya ruwaito
الزهري.
gyara ne a Zubairi ne ya kamata, saboda shi wai Abul Musa'ib ɗin ya danganta ne zuwa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Zubair din bin al-Awwam, daga nan ya dangana, shi sa ake kiransa Az-Zubairi. Eh, ba Az-Zubairi ba ne, zai zama gyara ne, Az-Zubairi zai zama. Kala ya ce eh,
نعم، أتيت بنصراني.
an zo min da wani banasare.
قال: والذي اصطفى عيسى على محمد فاختلف علي.
Kala ya ce wannan da ya zaɓi Isa a bisa annabi Muhammadu. Wai shi abin da ya faɗa kenan, ya ce na rantse da wannan da ya zaɓi annabi Isa a bisa ka kama ya fifita annabi Isa kenan akan annabi. To an saba,
لا، فاختلف علي
sai aka saba gare ni, in ji shi mai fatawar, fi cikinsa.
فيه. لا، فضربته
Wato wani ya ce a buge shi, a duke shi, wani kuma ya ce a kashe shi. Ya ce to ni kuma sai na sa aka ta dukansa har sai da na kashe shi.
حتى قتلته أو عاش يوما وليلة.
Ko kuma a'a, ya rayu wuni ɗaya da wuni, dare da wuni ya rayu, sannan sai ya mutu kuma.
لا، وأمرت من جر برجله.
Kuma na yi horo da wanda zai ja kafafunsa.
لا، وأري على مزبلة
Aka je can shara juji, wato aka je can aka jefa shi bayan ya riga ya mutu.
فأكلته الكلاب.
Karnuka ma suka cinye shi.
وسئل أبو المصعب عن نصراني قال عيسى خلق محمدا.
An tambayi Abul Mus'ab ɗin nan ga wani banasare. Kala da ya ce Ya ce Isa ma ya halaka Muhammad, a annabi Isa ma shi ya halicci annabi Muhammad.
وقال يقتل.
Bakala ya ce sai a kashe shi.
قال.
To kala me?
نعم، وقال.
Ibn al-Qasim.
نعم.
Ibn al-Qasim ya ce
نعم، سألنا مالكا أن نصراني بمصر شهد عليه أنه قال مسكين محمد
mun tambayi Maliku ga wani banasare a Masar da aka shaida gare shi ya ce miskinin Muhammadu, ba abin da ya ce
يخبركم أنه في الجنة.
wai shi yana ba ku labari, kamar misali ya ce miskinin nan, kamar misali ya ce, kamar ya ce shi a wajensa Allah sarki a Muhammadu. Yubirukum yana ba ku labari annabi bil jannati, cewa shi yana can aljanna.
نعم.
To in haka ne,
ما له لم ينفع نفسه
me isa bai iya kare kansa ba yayin da karnukan hawa abu nan ta kasance ta kula saƙai take kama kafafunsa take cin sa, me isa bai iya kama kansa ba, bai kare kansa ba?
إذ كانت الكلاب تأكل ساقيه لو قتلوه.
Da aka gaya masa wannan ya ce laukata duhu, ai da kun kashe shi wanda ya faɗi wannan.
استراح منه الناس.
Da mutane sun huta daga gare shi ma, a kashe shi kawai.
قال مالك: أرى أن تضرب عنقه.
Maliku ya ce ina gani a bugi wuyansa wannan wanda ya faɗi.
قال: ولقد كدت ألا أتكلم فيها
Kala ya ce to na kusata ma, ya ce in ji Imam Malik ma da aka gaya min wannan magana, na kusata ma in yi shiru kada in ce komai ma akan wannan da wani abu ma.
شيء. نعم، ثم رأيت أنه لا يسعني الصمت.
Sannan sai na ga kuma cewa lamarin kawai ci ba zai ishe ni ba, kuma dole dai sai na yi magana. Ya ce shi sa na yi magana domin magana tana da nauyi.
قال ابن كنانة في المبسوطة: من شتم النبي صلى الله عليه وسلم
Ibn Kinana ya faɗa a cikin Mabsuda, wanda duk ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bai Yahudawa da Nasarawa, ni ina ganin ga liman ya ƙona shi da wuta ma kawai.
من اليهود والنصارى فأرى للإمام أن يحرقه بالنار، وإن شاء قتله ثم حرق جثته، وإن شاء حرقه بالنار حيا
In ya so ma ya kashe shi jasadahu, sannan ya ƙona jikin kuma. In ya so ma yana nan da rai ma ka cinna ma wuta kawai ya ta yi ihu ya faɗi ya mutu.
إذا تهافتوا في سبه.
Idan dai mutane sun maimaita, wato sun zo da magana, wannan ya zo da magana ya ce yayi, wannan ma ya ce yayi.
ولقد كتب إلى مالك من مصر وذكر مسألة ابن القاسم
An rubuta shi zuwa Maliku ma daga Masar. Aka wa zakara ya ambaci matsalar ta dan Qasim wadda ta gabata.
المتقدمة. قال: فأمرني مالك فكتبت.
Kala ya ce sai Maliku ya hore ni wacce matsalar da muka faɗa da aka tambayi Imam Malik, sai ya ce shi wannan mai ruwaya ya ce sai Imam Malik ya hore ni na rubuta da an yi kutala cewa shi wannan ba nasara a kashe shi
نعم، أن يقتل وتضرب عنقه.
kuma a bugi wuyansa.
فكتبت، ثم قلت: يا أبا عبد الله،
Sai na rubuta wa mutane. Sannan na ce ya Aba Abdullahi, kunya ta Imam Malik, na rubuta sannan ma bayan haka ma a ƙona shi da wuta ma bayan na rubuta a kashe shi ma.
وأكتب ثم يهرق بالنار. فقال: إنه لحقيق بذلك
Fakala sai ya ce aiko ya cancanci haka ma, rubuta.
Na'am.
Abin da ya ce kenan.
وما أولاه به.
Mamakin abin da ya cancance shi ma ya sa ya cancanta irin wannan abu. Sai na rubuta da hannuna, na rubuta a gabansa, na rubuta cewa bayan ma an kashe shi ma a ƙona shi ma da wuta.
فكتبته بيدي بين يديه وما أنكره ولا آبه.
Bai musaici wannan abin ba ma, bai aibata wannan magana ba.
ونفذت الصحيفة بذلك
Takarda ta zarce da wannan kuma da na rubuta ɗin, kuma na ba da takarda aka je duk Imam Malik bai ce a tsaye da takarda ba.
فقتل وهرق.
Aka kashe shi, aka ƙona shi ɗin kuma.
وأبتى عبيد الله بن يحيى.
Abdullahi bin Yahaya ko Ubaidullahi, ko Ubaidullahi haka ne, Ubaidullahi bin Yahaya, domin shi Ubaidullahi ɗin nan yana ɗaya daga cikin marwaita a Muwatta Malik.
نعم نعم نعم
Na'am.
Domin ka san marwaita Muwatta Malik an ce sun kai wajen mutum 50 ko sama da haka ma, wanda suke mashhurai ma dai wanda suka rubuta Imam Malik.
نعم
To mashhuriyar ruwaya ita ce Yahaya bin Yahaya Allasi ɗin nan da ake magana.
نعم
To shi Ubaidullahi din yana daga cikin ɗan Yahaya din, Yahaya din da aka yi magana. To shi Ubaidullahi bin Yahaya ne, Yahaya bin Yahaya ne Allasi.
نعم. وابن لبابة. نعم نعم، في جماعة سلف أصحابنا
Da Ibn Lubabata hati salafin a cikin jama'an nan ta salafi ashabina mashuɗaɗɗun nan na ma'abutanmu Dalusiyi na wanda suke Andalusai, mutanen Indonesia kenan, da kashe wata banasariya
الأندلسيين في قتل نصرانية استهلت بنفي الربوبية
da ta kururuta da kore wannan rububiyya,
وبنوة عيسى
wato dangana cewa akwai wani Allah kenan bayan Allah, da kuma annabcin nan na Annabi Isa.
لله.
Wata kazimin Muhammadu ba shine da karetawan annabi a cikin annabci bai.
نعم، وتكذيب محمد. نعم، في النبوة وبقبول إسلامها
Haka na da karɓar musuluncin ta kuma daga baya da kuma ije kisa an hagare ta bihi da wannan abin da kuma ta daga baya ta zo ta musulunta.
ودرء القتل عنها به. قال غير واحد من المتأخرين منهم القابسي وابن الكاتب.
Wani ɗaya ya faɗi wannan daga muta'ahirina. Qabisi yana daga cikin su da Ibnu Katibin.
وقال أبو القاسم بن الجلاب:
Abul Qasim bin Jallabin ya faɗa a cikin kitabi a littafinsa, wanda duk ya dangana magana ga Allah da manzansa daga musulmi ko kafiri sai a kashe shi, ba za a karɓi tubansa ba.
لا، من سب الله ورسوله من مسلم أو كافر قتل ولا يستتاب. وقال أبو محمد
Amma wannan ya saba wa jumhur.
Alƙali Abu Muhammad ya hakaito a cikin zimmi da ya dangana magana sannan sai ya musulunta kuma.
لا في الذمي يسوب ثم يسلم روايتين
An hakaito ruwaya guda biyu a wajensa.
في درء القتل عنه بإسلامه.
Na farko dai wasu suka ce ba za a kashe shi ba saboda yanzu ya zo ya musulunta.
وقال ابن سحنون وحد القذف
Ibn Sununin ya ce amma idan ya yi ƙazafi, haddin ƙazafi da makamancinsa daga haƙƙin bayi,
وشبهه من حقوق العباد لا يسقطه عن الذمي إسلامه،
islamu musuluncin sa wannan ba zai sanar da shi ba gabarin zummi idan ya zo dama kuma bayan ya riga ya zummi ne kuma ya zo kuma daga baya musulunta. To wannan duk abin da yawa mutane ba sai kuma sai an rama kuma.
وإنما يسقط عنه في إسلامه حدود الله.
Cewa haddin Allah shine yake sayar da shi bi islamihi da musuluncinsa. Haddin Allah kawai shine ya saraya amma ba zancen wani abu.
وأما حد القذف فحق للعباد، كان ذلك لنبي
Amma haddin ƙazafi da yawa wani a haƙƙin bayi ne wannan. Wani ya tabbata in annabi ne yawa ko waninsa ne yawa wannan duk sai an rama.
أو غيره، فأوجب على الذمي
Saboda haka sai ya wajabta a bisa zummi
إذا قذف النبي صلى الله عليه وسلم
idan ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa ƙazafi sannan daga baya kuma sai ya musulunta, haddal ƙazafi sai ya wajabta cewa lalle sai an masa haddin ƙazafin nan, ba za a rabu da shi ba dan ya musulunta.
ثم أسلم حد القذف، ولكن انظر ماذا يجب عليه.
Sai dai ka duba abin da zai wajaba gare shi.
هل حد القذف في حق النبي صلى الله عليه وسلم وهو القتل؟
Yanzu haddin ƙazafi a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kuma tunda haddin ƙazafi a wajen musulmi da ga ya bulala 80 ne ko? To idan annabi ne ko ya ƙazafin ba kisa za a yi masa?
لا لا لزيادة حرمة النبي صلى الله عليه وسلم
Saboda ƙarin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama akan shauran jama'a a bisa waninsa.
على غيره، أم هل يسقط القتل بإسلامه
Ko kuma kisa ya saraya gare shi da musuluncinsa
ويحد 80؟
80 sai a masa bulala 80 shi ma. To shi ma ka lura da wannan akwai saɓani a cikinsa.
وتأمله.
No.
Sai biya insha Allah.
فصل في ميراث من قتل في سب النبي صلى الله عليه وسلم
A cikin gadon wanda aka kashe shi a cikin magana dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi masa wanka da kuma yi masa sallah cewa duk za a yi masa wannan kuma gado.
وغسله والصلاة عليه. اختلف العلماء في ميراث من قتل بسب النبي صلى الله عليه وسلم،
Malamai sun saba a cikin gadon wanda aka kashe shi saboda ya dangana magana ga Annabi.
وذهب سحنون إلى أنه لجماعة المسلمين
Imam Suhunun ya faɗa ya ce ya tabbata zuwa jama'an musulmi gaba ɗaya gadonsa.
لا من قبل أن شتم النبي صلى الله عليه وسلم كفر يشبه كفر الزنديق.
Daga jihar cewa dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kafirci ne, ya yi kama da kafircin zindiki. Shi ko zindiki ya zan ba zancen wai magadan su gaje shi, sai a ce kawai a ya koma fai'a kawai. An ce fai'a baitul mali kenan kawai, musulmi ne su gaje shi kawai a matsayin fai'a.
قال أصبغ ميراثه لورثته من المسلمين
Malam Asbagu ya ce mirasinsa ga magadansa daga musulmi. Wani ya ce shi Malam Asbagu ya ce za a ba magadansa, za a ba su gado.
إن كان مستسرا بذلك،
Amma idan ya zama ya ɓoye ba kuru-kuru ya fito ya bayyana ba, to sai a ce to tunda yanzu ya ɓoye to ƴaƴayensa za su gaje shi.
وإن كان مظهرا له مستهلا به
In kuwa ya bayyana gare shi ne ya kururuta da wannan kafircin, a to wannan gadonsa ya zama baitul mali kawai za a.
فميراثه للمسلمين ويقتل على كل حال
Amma dai kisa fa wannan kowane hali ne fa, a kowane hali ya ɓoye ko ya bayyana sai an kashe shi, ba za a nemi tubansa ba wannan.
ولا يستتاب. قال أبو الحسن القابسي إن قتل وهو منكر
Abul Hasan al-Qabisi ya ce in aka kashe shi, shi yana mai musu ga shaidar da aka yi a kansa, shaidar da aka yi masa.
للشهادة عليه والحكم في ميراثه
To hukunci a cikin gadonsa, wato lokacin da aka kashe shi yana cewa ni fa maganar nan ba duk ban faɗi ta ba. To hukunci a cikin gadonsa
لا على ما أظهر من إقراره،
a bisa abin da ya bayyana daga ikirarinsa, yana nufin abin da ya faɗa, to za a iya ba magadansa wannan tunda yana musun cewa bai faɗi magana ba, magadansa za su gaji shi.
يعني لورثته، والقتل حد ثبت عليه ليس من الميراث في ذلك في شيء.
Kisa kuwa ai haddi ne wannan wanda ya tabbata gare shi. Shi wannan ba wani abin da ya shafi gado a cikin wannan abin, wannan kila kisa za a kashe shi.
وكذلك لو أقر بالسب
Haka na ma kamar misali yanzu misali mutumin da yake mazinaci ne, kamar musulmi ne yanzu wanda yake musu ne ya je zina, ai kaga za a je a kashe shi, amma gadonsa ba a kaga ƴan uwansa ƴaƴansa za su gaje shi ko? To kamar haka ne shi ma dan kada wani ya ga cewa a'a gashi an ce ƴaƴansa za su gaje shi kuma amma a kashe shi, sai ya ga kamar an bambanta abin. A'a zai iya yiwa a kashe mutum kuma sannan magadan nasu gaje shi. Kamar yanzu misali musu ne mutum musu ne kuma ya je ya zina, aka kashe shi za a yi amma kuma za a gaje shi.
ولو أقر بالسب
Haka na da ya yi kirani da zagin wa azhara tawbata ko ne kaman ka tsallake
وتمادى عليه نعم
wani nan da ba haka za ka lawa ƙara bisabi wa azhara tawbata la qutila nan ne ina jin ka amsa eh idan ka haka na Da ya yi kirari dangana magana kuma ya zo ya bayyana tuba, shi ma sai a kashe shi wannan.
ذلك لو أقر بالسبي لا وأظهر التوبة لقتل. إذ هو حده
Domin wannan kisan shine haddinsa.
وحكمه في ميراثه وسائر أحكامه حكم الإسلام.
Hukuncinsa kuma a cikin gadansa da sauran hukuncinsa hukuncin musulunci ne wannan.
ولو أقر بالسبي وتمادى عليه وأبى التوبة منه وقتل على ذلك كان كافرا.
Da ya yi kirari da zagi kuma ya zarce akan wannan abun, ya ƙi tuba ma akan wannan abun, aka kashe shi akan wannan, a wannan ya kasance kafiri ne.
وميراثه للمسلمين.
A wannan gadonsa musulmi za a ba, ta zama baitul mali wannan, ba zancen ƴaƴansa gada.
ولا يغسل
Kuma shi wannan mutum in aka zo ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa likafani ba.
ولا يصلى عليه ولا يكفن.
Kawai duk waɗannan abubuwan ba za a yi masa, kuma ba za a kai shi makabartar musulmi ba, balantana a fuskantar da shi alƙibla.
لا وتستر عورته
Ya za a yi masa?
وتستر عورته ويوارى
Kawai dai a sirce al'auransa, a sirce shi kawai, a karɓe shi a jika kawai, shikenan a je a haka binne kamar jaki, abin ne a haka abin ne kawai.
كما يفعل بالكفار.
Kamar da yadda ake aikata da kafirai, ba shi da bambanci.
وقول الشيخ أبي الحسن لا في المجاهد المتمادي بين لا يمكن الخلاف فيه
Faɗin Shehu Abul Hasan a cikin wanda ya bayyana, wanda ya zarce kuma akan abin da ya faɗa din, wannan mabayyani ne. Ba ya kamata a wani saba a cikin wannan abu kamar yadda muka faɗa a saman nan, shine kawai.
لأنه كافر مرتد غير تائب ولا مقلع.
Domin kafiri ne shi, mai ridda ne, kuma bai tuba ba akan abin da yake, kuma bai ciru daga akan abin da yake ya bari ba.
وهو مثل قول أسبغ.
Wannan ita ce misalin faɗin na Amala Asbagu.
وكذلك في كتاب ابن سحنون للزنديق يتمادى على قوله.
Haka na a cikin littafin na Muhammadu bin Sahnun a cikin zindiki da ya zarce a bisa faɗinsa, su ma abin da suka faɗa kenan cewa sai a kashe shi kawai.
ومثله لابن القاسم
Haka na misalin wannan maganan ma a cikin ya ga ɗan Qasim a cikin Utubiya ma, shi ma abin da ya ce kenan za a yi masa.
في العتبية
Ya ce a kashe shi, kuma sannan ba za a yi masa sallah ba, za a yi masa wanka ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi.
ولجماعة من أصحاب مالك في كتاب ابن حبيب في من أعلن كفره
Ya zo ga jama'a daga sahabban Maliku a cikin littafin na Ibnu Habibi a cikin wanda ya bayyana kafircinsa, irin misalin wannan magana ma, shi ma Ibnu Habibin ya bi wannan magana.
مثله. قال ابن القاسم وحكمه حكم المرتد لا ترثه ورثته من المسلمين
Ibnu Qasim ya ce hukuncinsa hukuncin mai ridda ne. Warasatuhu minal muslimin, magadansa ba za ta gaje shi wa minal muslimin da musulmai,
ولا من أهل الدين الذي ارتد إليه
wala ga ma'abuta addini wanda ya yarda zuwa gare shi, kuma inda ya koma can din ma su ma in nasara ya koma ko yahudu su ma ba su gaje shi ba.
ولا يجوز وصاياه
Wasicin duk da yayi yanzu wannan ta ɓaci.
ولا إتقه.
In ya yi yanci ma kamar mudabbari ne ko mutakul ajalin ko wani, duk yanzu ya ɓaci, wannan bawan ya koma bawa kinni kawai.
وقال هو أسبب
Ala Asbagu ya faɗi wannan magana.
قتل على ذلك أو مات عليه.
Sai a kashe shi a bisa wannan magana da ya yi. Ko ya kutila ala zalika aw mata alaihi, kashe shi aka yi ko shi ya mutu ma, duk wannan abun ba za a gada ba kawai.
وقال أبو محمد بن أبي زيد وإنما يتلف في ميراث الزنديق الذي يستهل بالتوبة
Abu Muhammad bin Abi Zaid mai arsala ya faɗa yutalabu cewa an saba a cikin gadon zindiki wanda ya kururuta bi tawbatar tuba, ya faɗi tuba har aka ji, aka ce ba za a karɓi tubansa ba tunda zindiki ne wannan, adama munafiki ne shi.
ولا تقبل منه. فأما المتمادي فلا خلاف أنه لا يورث.
Amma wanda ya zarce babu saɓani cewa wannan ba za a gaje shi kwata-kwata.
وقال أبو محمد في من سب الله تعالى ثم مات ولم تؤدل عليه بينة
Abu Muhammadin ya ce a bisa wanda ya dangana magana ga Allah sannan sai ya mutu kuma shaidun da suka zo suka yi shaidu a wajensa ba adalta su ba.
أو لم تقبل.
Kaga idan ka zo ka kawo ƙara a wajen mutum a wajen alƙali, idan wanda ka kawo ƙara a wajen nasa ya ce shi bai yadda ba, wa'annan mutanen bai yadda da adalcinsu ba, to sai a ce je ya kawo shaidu su zo su soki wannan adalci. In suka zo suka faɗa suka ce ba ai wa'annan mutanen ba adalai ba ne, to sai a ce to kai ka kawo su, ita fi je ka kawo wasu shaidun. Kaga ba adalta su kenan. Ko kuma a'a, shaidun da aka kawo sai a ce to wannan in an ce bai yarda da su ba, a kawo wani shaidun adalai su zo su adalta su. Sai su zo adalai su zo su adalta waɗannan shaidun da aka kawo. Su ce fulanun, su ce wani ɗin nan da ka faɗa adilun fulanun adilun fi ma bainahu wa bainal lahi, fulanun adilun fi ma bainahu wa bainan nasi.
نعم. نعم.
Wani ɗin da kuka shi adali ne, daje ne tsakaninsa da mutane, haka da daje ne tsakaninsa da Allah. To sai a ce to an yarda adalcin su kuma su zo su ba da shaida. To sai zama ba adalta su wasu waɗannan mutane, ko kuma ba a karɓi shaida ba.
أو لم تقبل إنه يصلى عليه.
Ya ce wannan sai a sallah gare shi.
وروى أصبغ عن ابن القاسم في كتاب ابن حبيب في من كذب برسول الله صلى الله عليه وسلم أو أعلن دينا مما يفارق به الإسلام أن ميراثه للمسلمين.
Mala Asbagu ya rawaito ga ɗan Qasim a cikin littafin nan na Ibn Habibi a cikin wanda ya karyata da manzo sallallahu alaihi wasallam dinan ko ya bayyana addini ga abin da ya rabu da musulunci. Ya ce ai gadon sa wannan musulmi za a ba, baitul mali ce kawai, wannan ba magadansa ba su yi gado.
وقال ربيعة
Ya Rabi'atu ya ce da Imamu Shafi'i, shi Rabi'atu ɗin nan kamar yadda muka faɗa, da shi da Muzani ɗin nan da muka magana, suna ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Imamu Shafi'i.
والشافعي وأبو ثور وأبو ثور وابن أبي ليلى بقول مالك
Da Abu Saurin, Ibn Abi Layla, su ma sun yi faɗi da irin abin da Maliku ɗin ya faɗa cewa anna mirasuhu Ana mirasul cewa gadon mai ridda na musulmi ne.
إن ميراث المرتد للمسلمين ولا ترثه ورثته.
Warsatu magadansa ba za ta gaje shi.
واختلف فيه عن أحمد.
An saba a cikinsa ga Ahmad bin Hanbal, shi ya saba.
وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه وابن مسعود وابن المسيب والحسن والشعبي وعمر بن عبد العزيز والحكم والأوزاعي والليث وإسحاق وأبو حنيفة يرثه ورثته من المسلمين.
Ali bin Abi Talib ya ce da Allah tabbata gare shi da Ibn Mas'udin da Ibn Musayyibi da Hassan da Sha'bi bin Abdul Aziz da Hakamu da Imam Al-Auza'i da Laisu da Ishaq bin Rahawayhi da Abu Hanifata suka ce magadansu za su gaje shi daga musulmi su waɗannan.
وقيل ذلك
Kila wannan aka ce wai wancanan ka
فيما كسبه في
su ma wai wannan da suka faɗa ɗin akwai dalili. Sun faɗa ne fi ma ka sabu qabla irtidadi, duk abin da ya mallaka kafin ya zo ya ridda shine ake gani cewa ƴaƴayensa za su gaje shi.
نعم،
Amma bayan ya riga ya ridda kuma, to duk abin da ya samu wannan lil muslimina ya zama baitul mal, ba za su gaje shi. Su ma ɗin da suka faɗi wannan ɗin abin da suke nufi kenan.
وما كسبه في الارتداد
Amma abin da duk ya samu ya zama ya tsororce shi a cikin lokacin da ya ridda, a wannan musulmi ne, na musulmi ne, wannan ba na ƴaƴansa ba ne.
فللمسلمين. وتفسير أبي الحسن نعم في باقي جوابه حسن بين،
Kaga tafsirin Abul Hasan jawabi a cikin shauran jawabinsa ya yi kyau, mabayyani ne kuma ko an gane shi.
وهو على رأي أسبغ وخلاف قول سحنون،
Shi ya tabbata a bisa ra'ayin na Asbagu, kuma ya tabbata a bisa saɓanin faɗin na Sahnun.
واختلافهما على قولي مالك
Saɓaninsu a bisa zantuka guda biyu na Maliku a cikin mirasin zindiki.
في ميراث الزنديق. فمرة
Wani lokaci Maliku an tambaye shi ya gadar da shi ga magadansa min musulmina, ya ce magadansa musulmi za su gaje shi.
ورثه ورثته من المسلمين،
Kaka kawo faɗin ya sai Imamu Shafi'i kenan,
قامت عليه بذلك بينة
wanda shaidu ta tsaya gare shi, fa ankara sai musaice ta.
فأنكرها،
Wannan shine kaga akwai bambanci kenan, ba wa mutlaki ba ne. An kawo shaidu amma ya ce shi bai yarda da shaidun ba,
أو اعترف بذلك وأظهر التوبة.
ko kuma ya yi furuci da wancanan ka kuma ya bayyana tuba, ya faɗa ya ce yayin amma ya tuba. To wa'annan sai ya ce a wannan magana sai Imam Malik ya ce to magadansa za su gaje shi.
وقاله أصبغ ومحمد بن مسلمة غير واحد من أصحابه، لأنه مثير للإسلام بإنكاره
Allah Asbagu ya faɗi wannan da Muhammad bin Masalamata da wani ɗaya min ashabi daga sahabbansa, domin shi ya bayyana musulunci da musulun nasa da ya musaita, ai kamar ya bayyana ya tuba ne ko tubansa.
أو توبته، وحكمه حكم المنافقين الذين كانوا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hukuncinsa ya zama hukuncin munafukai kenan wanda suka kasance a bisa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙwaya Annabi bai kashe su ba.
وروى ابن نافع عنه في العتبية وكتاب محمد أن ميراثه لجماعة المسلمين، لأن ماله تبع لدينه.
Ibn Nafi'an ya ruwaito gare shi a cikin Utubiyya da littafin na Muhammad bin Mawas cewa gadansa ga jama'an musulmai ne, domin dukiyarsa ta bi jininsa wannan.
وقال به أيضا جماعة،
Tunda jininsa an ce a kashe shi, to shikenan sai a ce dukiyar ma ta bi jinin, ita ma magada ba za su gaje shi ba kenan, sai dai a ce ya zama fai'a.
وقال به أيضا جماعة من أصحابه.
Jama'atun min ashabi sun yi faɗi da wannan.
نعم. وقال هو أشهب والمغيرة وعبد الملك ومحمد نعم وسحنون.
Ala Ashabu ya faɗi wannan da Mugiratu da Abdul Maliki shine Ibn al-Majishun kenan, da Muhammadu da kuma Sahnun duk sun faɗi wannan.
نعم. وذهب ابن القاسم
Ibn al-Qasim ya tafi a cikin Utubiyya a bisa cewa shi
في العتبية إلى أنه إن اعترف بما شهد عليه به
idan ya yi furici da abin da aka shaida da shi din ya tuba aka kashe shi, to wannan ba za a gaje shi ba, tunda shi ma ya tabbatar da abin da ya faɗa, duk da ya tuban da ba za a gaje shi.
وتاب فقتل ولا يورث. نعم. وإن لم يقر حتى مات
Idan ko bai ikirari ba har ya mutu yana musu yana cewa shi bai faɗi wannan abin ba, ko kuma aka kashe shi, to sai an gaje shi, tunda ai bai yarda da waccan magana da aka faɗa masa.
أو قتل ورث. قال
Kala ya ce kaga an raba magana kenan. Mala ya ce
وكذلك كل من أسر كفرا
haka na duk wanda ya ɓoye kafirci ma
فإنهم يتوارثون
sai a gaje su, tunda bai bayyana a wajen mu cewa kafirai ba ne.
بورثة الإسلام.
Da gadon musulunci, tunda ba su bayyana mana kafircin su ba.
وسئل أبو القاسم ابن الكاتب عن النصراني
An tambayi Abul Qasim Ibn al-Katib ga wata banasari, wani banasari da ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka kashe shi.
يسب النبي صلى الله عليه وسلم ويقتل، هل يرثه أهل دينه
Yace yanzu ma abuta addinin za su gaje shi ko musulmai ne za su gaje shi?
أم المسلمين؟ فأجاب أنه للمسلمين
Cewa sai ya amsa cewa a ga musulmi ne wannan zai
ليس على جهة الميراث،
me annahu lil muslimina, cewa laysa ala jihatil miras, wannan bai zama a bisa jihar na gado ba ne. Wannan abin da aka faɗa ba wai gadansa aka yi ba, a'a ɓangaren fai'a ne wannan, kawai baitul mali ne. Domin an ce gado ne, kaga magadansa ne za su gaje shi kenan.
لأنه لا توارث بين أهل الملتين.
Domin ba gado tsakanin mahalin militain, to ai mu musulmi ne, shi kuma ba nasara ne, ya za a ce mu gaje shi? Kaga shi kenan abin da muka ce aka ce a ba musulmi ba an dube shi ne da ɓangaren gado ba, a an gaji an dube shi ne da ɓangaren fai'a.
No.
Yauwa, kaga baitul mali ce kawai wannan. Ko baitul mali ai har abin da aka je wajen yaki ma aka samu a wajen kafirai, Ai zuwa ake a sa a cikin baitul mali, ba zuwa ake a zo a kasa kashi biyar ba, kashi huɗu a ba shauran wanda suka zo yaƙi, kashi ɗaya kuma sai a ba baitul mali.
Mm. Mm.
Shine abin da sarki zai dinga ci da shauran duk rayuwarsa da kuma wani abubuwa da aka. To wannan abin a dubu, wannan abin aka duba shi aka ce musulmi za su gaje shi, ba wai an dubi cewa wai za a yi gado ba ne. Don ba haka ba ai mu ba addinin mu ɗaya ba, to ta yaya za mu gaje shi?
Na'am.
Tunda a cikin abin da aka faɗa ihtilafu dini ai yana daga cikin abin da ba a gado. Abubuwa wajen guda bakwai da aka faɗa ishlaka rizqun nan da muke faɗa cewa ai yana ɗaya daga cikin shine kufur, ai ihtilafu dini baya hana gado. Ya hana.
ولكن لأنه من فيهم
Sai dai cewa shi yana daga cikin fai'a ne, ka gani?
لنقله الأحد.
Al'ahada, saboda ya warware alƙawarin mu sai samu fai'a ne kawai muka samu.
هذا معنى قوله واقتصاره.
Wannan shine ma'anar faɗinsa wannan da muka faɗa da kuma taƙaita maganarsa da ya faɗa.
الباب الثالث في حكم من سب الله تعالى وملائكته وأنبياءه وكتبه وآل النبي صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأصحابه.
Babi na uku a cikin hukuncin wanda ya dangana magana ga Allah da mala'iku da annabawansa da littafansa da alin annabi sallallahu alaihi wasallam da matayensa da sahabbansa, babu saɓani
لا خلاف أن ساب الله تعالى
cewa wanda ya dangana magana ga Allah madaukakin sarki daga musulmai kafiri ne wannan, jininsa ya halatta a imanin Allah.
من المسلمين كافر حلال الدم. واختلف في استتابته.
An saba to a nema masa tuba ko ba a yi ba.
وقال ابن القاسم في المبسوط
Ibn al-Qasim ya ce a cikin Mabsudi,
وفي كتاب ابن سحنون ومحمد ورواه ابن القاسم عن مالك في كتاب إسحاق بن يحيى
haka nan a cikin littafin na Ibn Sununin da Muhammad bin Mawas. Ibn al-Qasim ya rawaito wannan kuma ga Maliku a cikin nan na littafin na Ishaq bin Yahaya,
من سب الله تعالى
wanda duk ya dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dangana magana ga Allah daga musulmai sai a kashe shi mana, ba za a karɓi tubansa ba,
من المسلمين قتل ولم يستتب إلا أن يكون ابتراء على الله بارتداده إلى دين دان به وأظهره فيستتاب.
sai dai ya kasance ya ƙira ƙarya ne ga Allah da yin riddar tasa zuwa wani addini da ya fake da wannan addinin kuma ya bayyana wannan abu. To haka ne sai a nema masa tuba akan wannan.
وإن لم يظهره لم يستتب.
In ko bai bayyana ba, wannan ba za a nema masa tuba ba, domin ka nema masa tuban ma sai ce ya tuban ai, bayan kuma abin yana zuciyarsa ai.
وقال في المبسوطة
Ya faɗa a cikin Mabsuda, Mudarrifu ya faɗa a cikin Mabsuda da Abdul Maliki ya sun faɗi irin misalin wannan.
مطرف نا وعبد الملك مثله. وقال المخزومي ومحمد بن سلمة وابن أبي حازم لا يقتل المسلم بالسب حتى يستتاب.
Mahzumi ya faɗa da Muhammad bin Maslamata da Ibn Abi Hazim, ba za a kashe musulmi ba da dangana magana ga Allah har sai an nema masa tuba.
وكذلك اليهودي والنصراني فإن تابوا قبل منهم وإن لم يتوبوا قتلوا.
Haka na ba Yahude ma da ba Nasare shi, idan sun tuba sai a karɓa da gare su, idan ba su tuba ba sai a kashe su.
ولا بد من الاستتابة.
Amma dai ba makawa sai an nema musu tuba.
وذلك كله كالردة.
Wancanan ga dukkaninsa kamar da ake kallon abu
وهو الذي حكاه القاضي ابن نصر عن المذهب.
shine abin da alƙali Ibn Nasirin ya hakaito ga mazhaba.
وأفتى أبو محمد بن أبي زيد
Abu Muhammad bin Abi Zaidin mai risala kenan ya ba da fatawa a cikin abin da aka hakaito gare shi a cikin wani mutum da ya la'anci wani mutum, shi kuma mutumin sai dangana magana ga Allah.
فيما حكي عنه في رجل لعن رجلا ولعن الله. وقال إنما أردت أن ألعن الشيطان
Fakala sai ya ce shi kuma wai da ya faɗa aka kama shi za a kashe shi sai ya ce a ai so nake la'anci shedan, sai harshe na ya darje kuma sai na dangana Allah kuma.
فزل لساني. فقال يقتل بظاهر كفره ولا يقبل عذره.
Fakala sai ya ce sai a kashe shi da mabayyanin maganarsa, ba ruwan mu abin da ya faɗa, ba za a karɓi uzurinsa wani daraja harshe.
Mm.
وأما فيما بينه وبين الله تعالى فمعذور.
Amma abin da yake tsakaninsa da Allah wani abin yin hanzari ne, in abin da ya faɗa ɗin haka ne wannan kuma a wajen Allah, mu dai a wajen mu tunda zahiri muke amfani da shi mu ba ruwan mu kashe shi kawai zai.
Na'am.
واختلف فقهاء قرطبة
Ba faqihan nan na Qurtuba sun saba a cikin matsalar nan na Haruna bin Habibin, shi dan uwa ne na Abdul Maliki wanda yake faqihin nan da muka sani.
في مسألة هارون بن حبيب أخي عبد الملك الفقيه، وكان ضيق الصدر
Ya kasance mai kuncin zuciya ne, wato yana da fushi da yawa, mai yawan kosawa ne da.
كثير التبرم. وكان قد شهد عليه بشهادة منها
Ya kasance wata rana an shaida gare shi da shaide-shaide da shaide-shaide min ha yana da gare ta annahu qala, cewa shi wai aka ce ya faɗa
نعم أنه قال عند استقلاله
me maradin, wai yayin warwarwarsa daga rashin lafiya, rashin lafiya yayi sai ya warke kuma.
من مرض نعم لقيت في مرضي هذا
Sai ya ce wai na gamu da wahala a cikin rashin lafiya ta wannan
ما لو قتلت أبا بكر وعمر
wanda kaji wai ko Sayyidina Abubakar na kashi da Sayyidina Umar la azji ban cancanci a ce amun wannan abu.
لو أستجب هذا كله.
Inna lillahi.
Ka ji mummunan magana ba.
فأفتى إبراهيم بن حسين بن خالد قتله،
Bin Husaini, sai Ibrahim bin Husaini ya ba da fatawa dan Halidin da kashe shi, ce a kashe shi.
وأن ملمن قوله تجوير لله تعالى
Cewa abin da ya tara maganarsa a wannan ai akwai wato tsaurin kai ga Allah madaukakin sarki, akwai zalunci ma daga Allah ma.
وتظلم منه.
Ka faɗi wannan magana.
والتعريل فيه كالتسريح.
Kaga jirwaye da kamar wanka kamar sari tasrihi ne, wannan shine ta'arila. Kaga ai faɗan abin da yake faɗa kamar Allah kai tsaye yake son ya faɗa, amma sai ya saka ya.
نعم. وأفتى أبوه أخوه.
Dan uwansa ya ba da fatawa, shi wancan Abdul Malik din wanda yake faqihi ne, Abdul Malik bin Habib
نعم. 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 وابن إبراهيم وإبراهيم بن حسين بن عاصم وسعيد بن سليمان القاضي بدر القتل عنه،
da Ibrahim bin Husayn bin Asim, da Sa'id bin Sulaimana shine alƙali, suka ce a jefar da kisa ana gare shi cewa ba a kashe shi ba. Wato aka masa rangwame kenan.
إلا أن القاضي رأى عليه تسئيل
Sai dai cewa alƙali tasƙila ya ga cewa a nauya ya gare shi a cikin ɗaurewa da tsanani a cikin ladabi a tsananta masa,
في الحبس والشدة في الأدب لاحتمال كلامه
saboda zancensa zai yi ihtimalin Allah ɗin yake nufi, ta iya kuma ba Allah ba, da kuma juyar da shi zuwa kai ƙara ne, kamar kai ƙara ne daga mahalici zuwa kamar kai ƙara Allah kenan zuwa ai ƙara wani mutum zuwa Allah kenan.
وصرفه إلى التشكي.
Abin da yake faɗa kenan.
ووجه من قال في ساب الله.
Kamar afwan, kamar kai ƙara Allah kenan zuwa mahaluki, zuwa wanda yake mahaluki, kamar Allah kake kai ƙara kenan.
نعم.
Wani wai sai suka kalli abin a ɓangaren wannan abu.
نعم. ووجه من قال في ساب الله
To fuskar wanda ya faɗa cewa a cikin dangana magana ga Allah, ya ce wai a nema masa tuba, cewa shi kafirci ne, ridda ce mahalatun tsintsa, wannan ridda ce tsintsa.
بالاستتابة أنه كفر وردة محلة لم يتعلق بها حق
Haƙƙun wai haƙƙi bai zama ya cancanta da ita ba, bai rataye ga ita ga wani Allah ba.
لغير الله،
Shi sa suka ce a yi masa abuwa, tunda haƙƙin Allah ne, in ya zo ya ce ya tuba sai a rabu da shi.
فأشبه قصد الكفر
Saboda haka sai ya kamanta, sai ya kama da nufin kafirci kenan. Kamar misali mutum ya kafirta ne
بغير سب الله
ba tare da ya dangana magana ga Allah ba, kamar kafirta kawai yi. To tunda kafirta ya ai bai taɓa wani ba, ba haƙƙin kowa ba ne. To in ya ce ya tuba shikenan ya koma musulmi, sai ya koma sai a rabu da shi.
وإظهار الانتقال إلى دين آخر من الأديان المخالفة للإسلام،
Da kuma bayyana ciruwa zuwa wani addini wani ne daga addinai wanda suke mai saba ga addinin musulunci. Kamar misali a ce mutum ne kawai yana Yahudu kawai ya koma ba nasare kawai, sai a ga kamar abin kamar haka ne. Shi sa wasu suka tafi a bisa cewa sai a nema masa tuba, ba za a kashe shi.
ووجه ترك استتابته
Wanda kuma suka ce a'a, ba za a bar nema masa tuba din, cewa shi lamarin zalika yayin da wancanin ka ya bayyana gare shi bayan bayyana musulunci, tintin tintin an bayyana masa musulunci, to sai muka tuhumce shi, muka zaci cewa harshen sa nan da ya faɗa ba zai furci da shi ba, lalle sai dama abin yana nan a zuciyarsa, bayyana abin da ke zuciyarsa sai ya bayyana.
أنه لما ظهر منه ذلك بعد إظهار الإسلام قبل اتهمناه وظننا أن لسانه لم ينطق به إلا وهو معتقد له،
Shi sa muka ce mu ba mu yadda ba, kawai a kashe shi.
إذ لا يتساهل في هذا أحد،
Domin irin wannan magana ai da wuya ka samu musulmi ai ya sakaci da irin wannan magana, ya ce wai darjewa harshe ne, dama zuciyarsa akwai wannan magana.
فحكم له بحكم الزنديق ولم تقبل توبته.
Saboda haka sai aka yi masa hukunci da wannan abu, da irin hukuncin zindiki aka yi masa kawai. Ba a karɓi tubansa ba, aka ce a kashe shi kawai.
وإذا انتقل من دين إلى دين آخر وأظهر السب
Idan ya ciro daga addini zuwa wani addini wani daban, ya bayyana dangana magana da ma'anar ridda, ya bayyana ya koma ridda.
بمعنى الارتداد، فهذا قد أعلم أنه خلع ربقة الإسلام
Wannan ya yi sani cewa shi wannan ya cire kamar igiya ce ta musulunci daga wuyansa, ya cire daga wuyansa, kamar ya rabu da musulunci kenan.
من عنقه بخلاف الأول
Sabanin wancan na farkon da muka yi magana wanda yake mai riko shi da addini, shi ya riko da addini tunda ya ce ya tuba.
المستمسك به. حكم هذا حكم المرتد يستتاب على مشهور مذاهب أكثر العلماء،
Hukuncin wannan hukuncin mai ridda ne, sai a nema masa tuba a bisa mashahurin mazhaban yawancin malamai sun faɗa, sun ce sai an yi ta tawo.
وهو مذهب مالك وأصحابه على ما بيناه قبل، وذكرنا الخلاف في فصوله.
Wannan ma ita ce mazhabin Malik, Imam Malik da sahabbansa a bisa abin da muka bayyana shi kablu gaban, ko muka ambaci saɓani a cikin fasalolinsa, duk mun gaya maka yaya saɓanin yake.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Allah ya ba mu da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan darjewar Allah ya kare mu daga kare mana.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Mutane a kiyaye irin waɗannan, kamar da dai kullum muke faɗa cewa komai irin girman malami, komai irin iliminsa, in dai za a je wajensa a ji yana dangana magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi magana yadda yake so game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to bai kamata a saurari karatunsa ba. Kowane irin ilimi zaka samu a wajensa ba shi da amfani, kowane iri.
Na'am.
Domin addiba'u ya sulbi ɗiba'a, in dai ɗabi'a ce kana tare da mutum, to dole ne sai ka ɗauki ɗabi'arsa, musamman mummunar ɗabi'a. In dai an ce wannan mummunar ɗabi'a ce, kamar yadda mai ta'alimi yake faɗa yake cewa kaljamru yuzau fi ramadi fa yuhu. Sai ka zauna tare da mutumin da yake mai kyakkyawar ɗabi'a ne, ka daɗe a rayuwa baka ɗauki ɗabi'arsa ba. Amma wanda yake mummunar ɗabi'a ne, yanzu yanzu nan ne, kamar garwashi ne ka zo ka haɗa shi da toka, kamar haka ne a wajensa. Kaga ai garwashi shine abin da ake ganin yana da ƙarfi ko? Toka ita ce ba ta da ƙarfi, amma idan ka zo ka sa garwashi a cikin toka, ya kake gani? Ai yanzu yanzu nan ne za ka ga toka ita ce za ta janye garwashin.
Ba garwashi ne zai janye toka ba. To haka yake. Aljamru yudau fi Ramadi kenan. Saboda haka lalle lalle a kiyaye duk irin girman malami, komai matsayinsa, kowane ne shi. Aka ji zai yi magana a wajen karatunsa, zai faɗi wani abu ko ɗan yaya ne game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ji annabin Annabi ya faɗi wani abu na game da suka, to bai kamata a saurari karatunsa, komai iliminsa, kowane ne shi, kuma a gudu daga wajensa. Kamar yadda Ibn Sirin yake faɗa, inna hadha ilma dinu fanzuru amman tahuzuna dinakum. Wannan addini, wannan ilimi da kuke gani addini ne, domin duk abin da zaka fahimci addini da shi da ilimin nan ne. To ku gani da wajen wa za ku karɓi addinin. Saboda lalle lalle a kiyaye. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kare imanin mu, Allah ya kare mu. Karanta Fatiha da salatul Fatiha.
Sai an jima, muna cikin mutane, muna cikin mutane.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
اللهم صل على سيدنا.
الهادي إلى
Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku ɗaya ga shi.
آمين.
بسم الله.
آمين يا رب العالمين.
Alam na shara ga Halifa, Allah ya kara masa lafiya.
آمين.
Wannan wanda ya rasu mu karanta salatul Fatiha kul wallahu kafa bakwai gare shi, Allah ya kai masa.
آمين.
آمين.
Wannan tsanani da muke ciki na rayuwa, Allah Ubangiji ka yaye mana.
آمين.
Karanta alam na shara, salatul Fatiha.
ربنا أنت
Yaran mu wanda suka kauce wa hanya, Allah ka shirye su. Salatul Fatiha.
اللهم صل على سيدنا.
وعلى آله.
Kamar yadda muka taru a nan, kowanne da bukatunsa Allah ka biya masa.
آمين يا رب العالمين.
Salatul Fatiha.
آمين.
Wannan abubuwan da muke tsoro a Najeriya na sace-sacen nan da kashe-kashen nan, Allah Ubangiji ka kare mu. Ayatul Kursi da ilafi.
اللهم صل على
يعلم آمين.
Salatul Fatiha.
اللهم صل على سيدنا.
Sai dai ya cika da addu'a.
اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، هذا الجهد منا عليك التكلان، والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا.
آمين.
Shi Halifa Allah ya ƙara lafiya, shi Allah ya ƙara jaddada rahama gare su, wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka, duk wanda yake cikin ta Allah ya haskaka shi, su kuma su Malam Aliyu Allah ya ƙara musu fatai, Allah ya ƙara buɗe, shi ƙarami Allah ya ƙara buɗe, da Iman Tijjani Allah ya ƙara buɗe, duk wanda yake gida dai Allah ya ƙara masa buɗe, Allah ya ƙara mana kiyaye mu.
آمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب السلام على المرسلين، الحمد لله.
آمين.